Ga yadda ake wannan alƙanutun. Sallolin nan da muke na farilla, idan aka ida raka'o'in sallar, aka zo raka'ar ƙarshe, to kafin a yi ruku'u, bayan an gama karatun sura, ko kuma bayan an tashi daga ruku'u an yi sami Allahu liman hamida, kafin a je sujada, a nan ne ake yin addu'ar. Amma a yi ta bayan an tashi daga ruku'u ta fi inganci. Wanda suka yi kafin ruku'u ya yi, amma a yi bayan ruku'u shi ya fi. Sai liman ya ɗaga hannu, sai mamu ma su ɗaga hannu. Kowace daga cikin sallolin farilla ana iya yi, amma ana iya ɗaukan kuma waɗansu sallolin kamar asuba da magariba, ana iya kuma yi a duka guda biyar ɗin. Liman ya karanta addu'a yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya kwatan wa musulmi hakkinsu. Akwai addu'o'i guda biyu da suke da muhimmanci, nake ba da shawara ga waɗanda za su karɓa su ɗauke su. Na faɗi wannan ne saboda akwai limaman da su ba za su iya larabcin da za su ƙirƙiro doguwar addu'a ba, amma za su je suna ta yin addu'a su sa mutane su gaji har mutane su kosa da yin alkanutun. Wani kuma ya zo addu'ar duk gaba ɗaya bai yi addu'ar da ake neman ba, kuma yana ta wani dogon addu'a. A'a, ba shi muke nema ba, addu'ar abin da ake buƙata. Ga addu'o'i guda biyu. Na farko shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Alhassan, wadda ake alkanutu: Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, la manja minka illa ilayk, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Me yasa nace a zaɓi wannan addu'ar? Na farko, saboda ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa jikansa Alhassan wannan ya riƙa yi a alkunutu. Don haka mu ma mu karɓi wannan koyarwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine a cikin wannan addu'ar akwai sirrin abin da muke nema. Allah ka shiryar da mu daga cikin wanda ka shiryar. Allah ka yafi, Allah ka ba mu lafiya kamar yadda ka zaɓi waɗansu ka ba su lafiya, mu ma Allah ka ba mu lafiya. Allah ka karɓe mu cikin waɗanda ka karɓa. Duk abin da muke nema wurin Allah ba. Wa tawallana fi man, ka jibinci al'amarin mu, ka karɓi al'amarin mu, kar ka bar shi a hannun mu. Fi man tawallait wa barik lana fi ma a dan kaɗan ɗin da yanzu yake hannun mu ka ba mu, ka sa mana albarka a ciki kafin wani ya zo. Wa qina sharra ma qadaita, idan akwai wani sharri da ka hukunta akan wannan al'umma, Allah ka tsare mu daga wannan sharrin, Allah ka raba mu da shi. Ai akwai sharri da yawa muna gani, Allah ka raba mu da wannan sharrin. Wa qina wasrif anna sharra ma, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allah kai ne mai hukunci, ba mai iya maka hukunci. Allah kai ne mai zartarwa, ba mai zartarwa bayan ka, kai ba mai iya zartarwa a kanka. Abinda kace ayi dole za a yi. Allah ka sa da ƙarfin ka sai an yi. Shine fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait. Duk wanda ka jibince shi ba zai taba wulaƙanta ba, wala ya izu man adaita, duk wanda ka ki shi kuma ba zai taba ɗaukaka ba. Wannan addu'ar kana nufi a cikin zuciyarka, duk wanda ka san da cewa abokin gabanka ne kuma abokin gabanmu ne, Allah kar ka ɗaukaka shi, ka kaskantar da shi. Shine ma'anar addu'ar. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, albarkatunka ya Allah sun yawaita kuma ka ɗaukaka, ka fi ƙarfin kowa. Duk wanda muke ji ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Wannan addu'a ba ita muke nema ba? Shine ma'anar wannan addu'ar. Sannan sai ayi addu'a ta biyu, addu'ar da Abdullahi ibn Umar ya ruwaito, shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ya zama a cikin taro na jama'arsa, kafin a tashi sai yayi wannan addu'ar. Yace kallama kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min majlisihi illa da ali ashabi bi hadhihi da'awat. Kadan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam za a taru shi da sahabbansa su watse bai musu wannan addu'ar ba. Shine Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. Kaga wannan addu'a, wallahi ba abin da muke buƙata a yanzu wanda babu a cikinta. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Babban makaminmu da za mu zo gare ka shine mu samu tsoronka.
Kuma babban abin da ya kawo mana matsala tsakaninmu da kai shine saɓonmu. Allahumma qsim lana min khashyatika. Allah ka, Allah, Allah, Allah ka yanko mana wani abu na tsoronka da zai iya sa shamaki tsakaninmu da saɓonka, saboda saɓonka ne ya sa kake gara mu. Don haka Allah ka sa shamaki, ka ba mu wani yanki na tsoronka wanda tsoronka zai hana mu mu saba maka. In ka samu wannan Allah ya maka, ba za ka sake samun matsala da Allah ba, balle ya jarrabe ka ta hanyar wani. اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Allah ka ba mu da'ar ka da yi maka biyayya yanda zai sa har mu samu aljanna, saboda duk abin da muke nema yanzu na matsalar duniya bai kai aljanna ba. Allah ka ba mu damar da za mu yi maka da'a ta yadda za mu samu aljanna a ƙarshe. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Muna cikin wahala ya Allah, amma ka ba mu yaqini da ƙarfin zucin da zai sa mu riƙa jin saukin halin da muke ciki. Ba abin da kake nema ba kenan? Allah ka sauwaka mana damuwar ta hanyar samun yaƙini da imani da kai, wanda musibar duniya ba za ta jijjiga mu mu bar addini ba, musibar duniya ba za ta sa mu manta da ni'imar ka ba. Shine ma'anar wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna. Allah, ni'imar da kai mana wadda kuɗi ba zai iya saya ba, kuma duk abin da muke roƙo na matsalar nan bai fa kai wannan ni'imar ba. Kuna neman ni'ima ne na adalci, kuna neman ni'ima ne na kuɗi, kuna neman ni'ima ne na wane ne a muku hanya. Ina ce shine duk ni'imar. Ni'imar ta kai kunnen da kuke ji, ni'imar ta kai ganin da kuke na ido, ni'imar ta kai hankalinka, ni'imar ta kai ƙarfin da Allah ya baka, ni'imar ta kai halittar da Allah ya maka ta ɗan adam. Sai Allah ya ce wannan ni'imar ka sa mu ci moriyarta don tafi kowace ni'ima. Muna neman wata, amma wannan tafi kowace. Don haka Allah ka sa mu ci moriyar wannan ni'imar. Bai zalunce mu ba, ba za mu samu taimakon ka ba. Shine waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana. Ya Allah, duk wanda ya adawa da mu, duk wanda ya gaba da mu, duk wanda ya zama abokin gaban mu, Allah ka taimake mu a kansa. Ba abin da muke nema ba kenan? Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, muna da musiba kala kala, amma Allah ka sa musibar ta tsaya akan al'amarin duniya, kar ka sa musibar ta zama akan addini. In ya zama musiba a cikin addini kuma, to ba za mu iya ɗaukan wannan ba. Wannan muna iya ɗaukawa, muna nema ka fitar da mu, amma na addini kar ma a fara. Irin na waɗancan mutanen kenan da kuke cewa a kwaikwaye su, su ne musibar su akan addini, su ba su da musiba akan duniya. Mu kar ka sa musibar mu ta zama akan addini ne, duk ya kare akan duniya. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al dunya akbar hammina. Allah kar ka sa duniya wai ita ce iya ƙarshen buƙatar mu, iya duniya, iya damuwar mu kawai duniya, duniya, duniya. A'a, kar ka sa wannan. Wala mablaga ilmina, kuma kar ka sa ilimin ya kare irin na yan boko zalla, iya ilimin duniya. A'a, Allah kar ka sa irin wannan. Wala ila nari masirana, kar ka sa zuwa wuta za mu je. Wala tusallit alaina bi dhunubina. Allah kar ka sa zunubin mu ya sa ka sake dora mana man la yakhafuka, wanda baya tsoronka, wala yarhamuna, wanda ba zai ji tausayin mu ba. Ashe Allah ne yake dorawa. To Allah kar ka sake dora mana, amma yanzu ka dora, Allah ka tunkudo shi. Yanzu don Allah in kai wa Allah wannan, kana ji akwai abin da zaka gaya masa sama da wannan? Kuma kana cikin sallah. Don Allah malamai ku koya wa almajiran ku wannan su haddace. Idan ba za su haddace ba, liman ya haddace, yana faɗa mutane suna amin da ƙarfi.